Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan darasi da za mu gabatar akan sequential statement part na biyu, wato if else statement. Kamar yadda muka nusar da ku a darasin da ya gabata, ana amfani da if statement ne kadai idan condition ɗaya gare ka. Misali, idan kaza kaza ne, so i kaza. So kuma kun san a rayuwa tana yiwuwa akwai wani condition guda biyu wanda kake so ka duba. Misali, muna iya cewa idan shekaru sun kai 18 amma ba su, misali, idan shekaru sun kai 18 amma ba su kai 45 ba, so a rubuta kai wato matashi ne. Idan kuma misali shekarun sun wuce 45, to a rubuta cewa kai dattijo ne. So kun ga nan condition guda biyu ne. Ko kuma akwai abubuwa da dama a rayuwa wanda zaki ga suna da condition guda biyu: idan kaza kaza ne, to i kaza; in kuma ba haka ba, i kaza. So kai tsaye duk irin wannan condition din wanda za a ce idan kaza kaza ne, i kaza; in kuma ba haka bane ba, i kaza, to su ne muke amfani da su wurin if else statement. Shi if yana nufin idan, to dash dash dash, i kaza; else, in ba haka ba kuma, to i kaza. So kamar da za ku lura, wannan shine syntax din namu: if, sai mu sa condition, idan kaza, in wannan condition din ya faru, to sai mu rubuta code nan ciki wanda zai fito kenan. Sai mu rubuta abin da muke so buƙatar kwamfuta ta yi idan condition din ya faru da gaskiya ne. Sai mu wato sai mu rufe shi da curly bracket din shi, sai mu sa else. Else kuma na in ba haka ba, so ga abin da kuma zaki. To kuma nan kamar mun ba kwamfuta zaɓi kenan. A maimakon idan wannan condition din bai faru ba kawai ta ɗauke shi kenan, wai amin, kawai ta tsaya haka nan ba tare da ta yi fitar da wani abu. Kamar misali, in kun lura a misalin mu da ya gabata da muka ce idan shekarun mutum na biyu sun kai ko kuma sun wuce 18, to ta rubuta mutum na biyu babban mutum ne. So amma da yake bai condition din bai kai ba, bata rubuta ba, sai dai kawai ta rubuto wato condition din na ɗaya da yake shi ya kai 18 din. So a nan kun ga za a iya amfani da else statement mu sanya abin da idan wancan condition din bai cika ba kenan. So kai tsaye yanzu misali in za mu run program ɗinmu, ba za mu yi creating ɗin wani, mu sa mai if else statement. Misali, mu sa mai if else. So idan muka kai tsaye muka sanya, kai tsaye idan muka sanya code ɗinmu, kun ga misali gashi nan mun sanya farko, wato sai muka ƙara maimaita wancan program ɗin namu na wanda muka yi a cikin darasi na farko. Gashi suna, gashi komi iri ɗaya ne. So amma sai muka amfani da if else statement, ma'ana idan shekarun mutum na ɗaya sun wuce ko kuma sun kai ko kuma sun wuce 18, to a rubuto cewa mutum na ɗaya wannan kenan, ga saƙo wannan kenan, kai babban mutum ne. Else, in ba haka ba, to rubuta mutum na farko kai ƙaramin yaro ne, mutum na farko ƙaramin yaro ne. To kun ganin wayan mun ɗauki condition ɗin idan abin da muka ce ba haka bane, to ga abin da zai faru. A saɓanin na can wanda if statement kaɗai, wanda idan abin ba haka bane shikenan kawai kwamfuta za ta ƙyale ta ba tare da ba mu wata amsa ba. So nan ma sai muka ce idan shekarun mutum na biyu, if shekarun mutum na biyu sun kai ko kuma sun wuce 18, to a rubuta cewa mutum na biyu wato kai babban mutum ne, saƙo kenan. Idan ba haka ba kuma, so a rubuta mutum na biyu, wato wannan sunan kenan, ƙaramin yaro ne. So misali sai muka ba mutum na ɗaya da kuma mutum na biyu 20 da kuma 15. Idan muka run wato wannan program namu, misali idan muka run shi yanzu, in muka run shi, kun gani gashi yawo, Ibrahim kai babban mutum ne. Me yasa? Saboda lamba ta farko shi 20 ne. Ibrahim kuma mun ce idan lambobin shekarun shi sun kai ko sun wuce 18, to kun ga kuma 20 ta wuce 18 ma. To shi aka ce Ibrahim kai babban mutum ne. Sai nan na biyu, shi kuma lamba ta biyu aka sa mata wannan abin da kun ga ita lamba ta biyu bata kai 20 ba, shi yasa aka sa mi Jatau ƙaramin yaro ne. So wannan kenan if else statement kenan. Kuna amfani za a amfani da if else statement idan muna so wato mi testing din condition wanda idan kaza ya faru to i kaza, in kuma kaza bai faru ba to i kaza. So wannan kenan darasi akan if else statement. Ku kasance tare da mu a cikin darasi na gaba domin wato ganin yadda za mu yi amfani da babban part na if else statement, wato if else, else if, else if, else if else statement. Ku kasance tare da mu, sai an.